Siye can, siye can. A masallacin nan, a nan nan wajen liman ɗin nan nan, kafin a rushe wannan masallacin, wata mata ina iya tunawa nan ta zo mun yi sallar azhar, wata ta kewayo tana son gani na. Me ya faru? Ta ce, "Malam, ni yar kasuwa ce, ina yawo, ina zuwa ƙasa kaza, ina ƙasa kaza, ina mijinki?" Ta ce, "Shi ya ban dama." Na ce, "Masha Allah." Ta ce, "Na zo ne in nemi fatawa, ya halatta mace ta canja mijinta?" Na ce, "Kamar yaya?" Ta ce, "Bai yi mun ba, ba daidai na ba ne." Na ce, "Kamar ya?" Ta ce, "Malam, baya aikin komai, kullum ni nake ci da shi, nake kaza, nake kaza." Na ce, "Da da kika aure shi a haka kike?" Ta ce, "A wa ya buɗe miki hanyar kasuwar?" Ta ce, "Shi ne." Na ce, "To nan gaba in za ki rinka tafiya Indiya da Jidda da kaza ɗin, ki masa biza ku rinka tafiya, ya riƙe miki jakarki, ku shiga kasuwa, kam haza kam haza, siyo wannan, ya riƙe, ku rinka tafiya ku kama hotel tare." "A malam, ai wannan nauyi ne da kaza da kaza." Na ce, "To ai aure ne ake yi, in ya ga dama kuma in ya ce ba za ki je ba, ya halatta. Dan Annabi ya hana mace ta yi tafiya daga nan zuwa wuri kaza ba muharrami." Kaga dan adam ya ba ta dama tana kasuwanci, yanzu ta yi ƙarfi, ta tara kuɗi, tana ganin ba ajinsa ba ne ita. Da na matsa ta na takure ta, wallahi malam, ta ce wani ɗan kasuwa ne da suke harkar kasuwa da shi, suna yawan tafiye-tafiye, ya takura mata, ya ce kawai shi fasanta yake yi, tunda business ɗinsu ya yi iri ɗaya, kawai ya kamata kawai ya abu nan ɗinta. Ta ce, "Wallahi malam, tun ba na son sa, gaskiya ba zan ɓoye maka ba, wallahi ina son sa." Kai malam, cewa ta wallahi malam ta kama in mun sauka a Indiya ko ƙasa kaza, hotel ɗaya muke kamawa.
Please don't forget to follow, like and
Magana sai ku yi mamaki ko